Recently na baku labarin mijin da ya gudu ya bar matar shi da 'yar shi asibiti, ya gudu da kuɗin da aka zo da shi domin a jinyaci yarinyar shi. Yau na zo na baku labarin wani mutumin da na gani a asibiti. Wato duk lokacin da zaka roki Allah ya baka haihuwa, ka roki Allah ya baka masu albarka waɗanda za su ji kanka su tausaya ma. To shi ma dai wannan mutumin, farkon gani na da shi, na zo evening duty ne a female ward, sai na gan shi zaune kusa da wata tsohuwa wacce a raina na ce maybe maman shi ce ko kuma kakar shi. Lokacin bada magani ya na zo in bata magani, sai na ce mishi ya kira matan da suke tare da shi su zo su zauna da inna, saboda normally dai mun san cewa jinyar mata akan zo da mata. Sai ya ce min ai ba matan da suke tare da shi, shi kaɗai ne yake jinyanta. Sai na ce mishi ai ko da ka nemo wata mace, saboda jinyar mace at least sai da mace, da ka nemo wata mace da za ta zo ta ɗan zauna, kai ka ɗan dinga zuwa kana siyo abin da ake buƙata, ita kuma ta dinga zaunawa tare da ita. Sai ya ce min ba macen da zai iya kira ta zo ta zauna da ita, saboda shi kaɗai ta haifa duniya, ba shi da ya, ba shi da ƙanuwa, so shi kaɗai ne. Matan shi tana gida tare da yaran shi. Gani ya gwanda ta zauna gida da yaran tana kula da su da ta zo nan shi bai san ya zai da yaran ba, gwanda shi ya zauna ne ya kula da maman shi. To ni tunda nake zama a asibiti ban sani ba ko na manta, amma iya abin da zan iya tunawa ban taɓa ganin wanda aka ma jinya mai daɗi irin wannan tsohuwar ba. Saboda kun dai ga shi kaɗai ne yake jinyanta ko, amma kullum haka zai ɗauke ta ya kai ta waje ta sha iska, ya maida ita ciki, ya bata abinci a baki. Kai ina irin kaman kana jinyan ɗan ƙaramin yaro kana pampering ɗin shi, haka bawan Allah ne yake kula da ita. Ko tari ta sai ya ce mata me kike so. In har fita ya kama shi ne je ya siyo wani abu ko ya nemo wani abu, zai zo ya ga mana cewa zai fita zai bar inna ita kaɗai, ya gaya mata in tana son wani abu ta kira mu. Dan ko da ake jiyan nata ba ta iya tashi, amma tana iya magana. Bawan Allah nan haka ya jinyan maman shi, duk abin da ta ce tana so sai ya nemo shi ya kawo mata, haka yake ta kula da ita. Ni dai kam tsakani da Allah ya burge ni, kuma na mishi addu'a, ina kan mishi addu'a Ubangijin rahama ya saka mishi da mafificin alkhairi yanda ya kula da ita. Allah ya bashi 'ya'yan da su mishi fiye da yanda ya ma maman shi.